Dalilin wannan shiri, a yanzu haka muna da mutum sama da 200,000 'yan jihar Gombe wanda suka shiga cikin wannan shiri, kuma suna nan suna cin gajiyan shiri.
An yi mana CS free of charge. Gaskiya na ji daɗin wannan abun, ba zan manta da shi ba.
Gaskiya abun da na biya dai lokacin ina ga ko 300 ne ni nake ga lokacin da na zo na aihu, har ga Allah, amma an karɓe ni da mutunci sosai fa ba na wasa ba.
To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri, inda muka yi tattaki muka ziyarci hukumar kiwon lafiya ta GoHealth a nan jihar Gombe. A shirin kuma za mu yi ƙoƙarin duba irin nasarori da kuma yadda ita hukumar ta GoHealth take gudanar da ayyukanta shekaru 3 bayan da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya kafa ta domin sauƙaƙa harkokin kiwon lafiya ga al'ummar jihar Gombe. Sai ku kasance da mu a wannan shiri da ni Hassan Lawan Koli zan jagoranta.
Hukumar GoHealth hukuma ce da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar Gombe, kuma tun a shekarar 2019 Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kafa ta a ƙarƙashin ɓangare na biyu, sashi na huɗu na dokar Gombe State Contributory Health Care Agency Law na shekarar 2019. Hukumar ce aka ɗaura wa alhakin samar da kiwon lafiya yalwatacce ga ɗaukacin al'ummar jihar Gombe. GoHealth na ƙarƙashin kulawar hukumar gudanarwa ce da ta ƙunshi masu ruwa da tsaki kamar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC, TUC da kuma CSOs. Shugaban hukumar ta GoHealth, Dr. Abubakar Musa, ya yi mana ƙarin haske kan yadda hukumar ke tafiyar da ayyukanta.
Muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya bamu dama muka haɗu a wannan wuri domin mu tattauna kan wannan shiri na taimakekeniya na kiwon lafiya da muke gudanarwa a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Gombe, ƙarƙashin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa. Da farko dai ita wannan hukuma ko wannan ma'aikata an ƙirƙiro ta ne kamar shekaru 3 da suka gabata. Kuma maƙasudin ƙirƙiro da wannan ma'aikata shine la'akari da aka yi da cewa mafi yawancin al'umma lokacin da jinya za ta riske su, in za su tafi asibiti sai an je an tanadi kuɗi kafin a je asibiti. Hakan yakan saka waɗansu su yi jinkiri kafin zuwa asibiti saboda sai an samu kuɗi. Ciwo kuma baya jira, sai ka ga wani lokaci kafin a je samu kuɗi a je asibiti, ciwo ya riga da ya yi tsanani, in ya zo da ƙaran kwana a rasa rai, kuma dukiyar ma ta ɓata. A wani karon ta iya yiwuwa lokacin da jinya zai riski mutum ko zai riski wani ɗan uwan shi da ke kusa da shi, sai ka ga sai ya je ya saida wani kadara nasa ko kuma ya je ya ciyo bashi domin ya je asibiti a yi masa jinya. La'akari da haka ya sa ƙasashe da suka ci gaba suka fito da irin shiri mai kama da wannan, to zai je shi asibiti a ba shi kulawa, a ba shi jinya ba tare da ya kashe ko sisi daga aljihunsa ba, saboda dama ya riga da ya yi tanadi tun kafin jinya ɗin ta riske shi. To wannan dalili ya sa shi ma mai girma gwamna, saboda irin hangen nesa irin nasa da kuma irin basira da Allah ya masa da kuma duba da yadda yake son ci gaban al'ummar jihar Gombe, ya ce to bai kamata a bar Gombe a baya ba. Aka ƙirƙiro da wannan shiri na taimakekeniya na kiwon lafiya a ƙarƙashin gwamnatin jihar Gombe. A dalilin wannan shiri, a yanzu haka muna da mutum sama da 200,000 'yan jihar Gombe wanda suka shiga cikin wannan shiri, kuma suna nan suna cin gajiyan shiri. Duk lokacin da jinya ta riske su, sukan je asibiti a ba su kulawa mai inganci ba tare da sun nemo kuɗi ko sun cire kuɗi a aljihunsu sun biya kuɗi don wannan jinya ɗin ba. To ita wannan hukuma ta fito da tsare-tsare kashi uku, kuma da waɗannan tsare-tsare kashi uku muke ganin kowa da kowa, dukkan al'ummar jihar Gombe za su iya shiga cikin wannan shiri ta ɗaya Daga cikin waɗannan shiri guda uku. Shiri na farko shine shiri na ma'aikata, muna kiran shi formal sector a Turanci, waɗanda suke aiki ko na gwamnati ko na kamfani. Mun yi yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago, a kowane wata ma'aikaci yana ba da ɗan wani gudumawa daga cikin albashinsa. Ita ma kuma gwamnati tana ba da kwatankwacin abin da yake bayarwa domin a saka a wannan asusu, saboda shi da iyalansa su ci gajiyan wannan shiri. Wannan shine tsari na farko ko shiri na farko da muke kiran shi shiri na ma'aikata, formal sector kenan. Muna da tsari na biyu wanda shine shiri na informal sector, ma'ana mutanen da ba sa aiki, ko da na gwamnati ko na kamfani, walau 'yan kasuwa ne, walau manoma ne, walau makiyaya ne, walau leburori ne, walau masu zaman kansu ne. In dai kai ɗan jihar Gombe ne, za ka iya shigowa wannan tsari na informal sector domin kai ma ka ci gajiya. Ta inda ake shiga kuma shine za ku zo ka kai da iyali guda ɗaya da 'ya'yanka guda huɗu, ku shida kenan, ko kuma abokanai ku haɗa kanku ku shida, ko kuma mutum ya ɗauko 'yan uwansa, amma dai sai sun kai mutum shida. Za su zo su ofis. Yanzu mun buɗe ofisoshi a duka local government 11. Ba sai ka zo ka Gombe ba, a duk local government ɗin da kake za ka je ka ofis ɗinmu da ke wannan local government ɗin ka karɓi form. In kuma ka iya harka da kwamfuta, za ka shiga online ka yi downloading form ɗinmu ka cika. Akwai account number ɗinmu, za ku je ku biya naira 60,000. 60,000 ɗin nan shi ne gudumawan ku da za ku bayar na shekara guda. Da kun bayar da wannan, za mu muku rajista, kuma kuma za ku zo ku ci gajiya kamar yadda ma'aikaci shi ma yake cin gajiya. Duk irin services ɗin da ma'aikaci yake mora, kai ma idan ka shigo ta wannan tsari za ka mori wannan services ɗin da ake bayarwa. Kaga idan aka ce mutum shida za su zo su yi rajista da naira 60,000, ya kama kowane mutum ɗaya zai yi rajista da naira 10,000 kenan. Amma ba ma bari mutum ɗaya ya zo ya rajista, sai dai in kun zo ku as a group na mutum shida, sai ku rajista a kan naira 60,000. Idan ka ɗauke ta 10,000 a shekara, a wata ya kama 800 ne da 50. Kuma ina kyautata zaton paracetamol kawai idan ka ce za ka sha a shekara, ka iya shan paracetamol naira 850. Amma idan ka shiga cikin wannan tsari kuma, to duk jinyan da ta riske ka, ko ta kai ka yi sati 2 a asibiti, ko ta kai a yi maka tiyata, dukka ɗawainiyanka za mu ɗauke kuma za mu biya maka, saboda ka biya da wannan gudumawa naka ka shiga tsarin mu na GoHealth. A shiri da muke da shi na uku shine wanda muke kiran shi tsari na gajiyayyu ko na marasa galihu. Kuma gwamnati ta ɗauki kuɗi naira 12,000 akan kowane mutum ɗaya ta bamu domin mu ba su kiwon lafiya mai inganci. To da waɗannan tsare-tsare ko shirye-shirye kashi uku muke ganin kowane mutum, dukkan al'ummar jihar Gombe za su iya cin moriyan GoHealth in sun bi ɗaya daga cikin waɗannan tsare-tsare guda uku domin su shigo cikin wannan shirin namu.
Bayan bayanin shugaban ne shirin ya garzaya cikin gari da wasu asibitoci, inda ya nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda ke cin moriyar gajiran shirin na GoHealth.
Sunana Abdulaziz Bello Ibrahim daga nan Gombe State, unguwan Herwa Gana, layin mai anguwa Babayo. A gaskiya wannan GoHealth da aka kawo cikin al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne muke gani a tsakaninmu. Domin za ka je ka asibiti nairanka 500, za ka ga likita cikin kwanciyar hankali, sannan kuma za a rubuta maka magani kimanin kusan 2,000 ko 3,000. Sannan idan ka ba da naira 500 ɗin nan, za a baka magani mai yawan gaske, wanda 500 ɗin nan ba zai ishe ka ba. Amma sakamakon wannan kati na GoHealth da ke hannunmu, mukan samu sauƙin magunguna masu yawan gaske a tsakaninmu. Na amfana da shi sosai. Ɗan kwanakin baya na yi rashin lafiya mai tsanani wanda na kwanta a wurare daban-daban.
Sannan kuma wannan kati ya taimaka min matuƙa sosai, domin in aka rubuta min magani na 3,000, 4,000, in ba da katina za a ban magani aƙalla na 800 ko 1,500 ko dubu kaza. Wato a cikin kashi uku ina iya samun kashi biyu a cikin sakamakon ina cikin wannan program na Go Health ɗin. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, wanda inda bana ciki dole wannan 3,000 zan cire in bayar ko 2,000 zan cire in bayar.
Sunana Ibrahim Shugaba. Akwai ina cikin wannan tsari na program da ake na Go Health. So akwai lokacin da na zo ba da lafiya nan asibitin maternity na Madaki, primary health care na Madaki kenan. So alhamdulillah, na zo na samu magani. Likita ya rubuta mini magani, so na je wajen karɓar magani, dukkan magungunan da aka rubuta min, alhamdulillah, na same su. Sannan a cikin farashi mai sauƙi, sun rubuta min magani 2,500. So alhamdulillah, suka tambaye ni percentage ɗina ₦250. Sai na ɗau 250 na basu. So alhamdulillah, na ji daɗin wannan program da ake na Go Health. Alhamdulillah sosai, na gode. Wani lokaci mutum zai iya zuwa ya tsinci kansa yana cikin rashin lafiya. So ba shi da kuɗi wanda zai iya zuwa ya je ya sayi magunguna da yawa. Misali, a rubuta maka 10,000 ko fiye da haka. So kaga in kana cikin tsari na Go Health, in Allah idan ka zo da kuɗi kaɗan, alhamdulillah, ka samu magani. To ina godiya sosai da wannan tsari da mai girma gwamna ya kawo na program na Go Health. Mun gode.
Sunana Habibu Musa, ni ma'aikacin gwamnati ne a matakin jiha. Kamar yadda muka haɗu da wayannan jami'ai na Go Health, muke tattaunawa da su, haƙiƙa wannan tsari na gamsu da shi. Ba haka kawai ba, ina da dalilai. Daga ciki shine, kamar yadda kowa ya sani, lafiya yana da muhimmanci sosai. Me yasa na faɗi haka? Saboda ba abin da za ka yi sai kana da lafiya. Ko da ilimi, an san ilimi yana da muhimmanci, amma kuma ba abin da za ka yi sai kana da lafiya. Babban abin da nake jin daɗi da Go Health shine idan mutum ba shi da lafiya, ko da sau da dama idan mutum ba shi da lafiya, idan misali kamar ɗan ciwon kai ne ko ɗan gajiya ne, wanda in ya bar abun a jikin shi zai iya girma, amma kuma in ya je asibiti ya samu magani, za a magance matsalar tun da wuri. So kasancewa wannan tsarin, ko ni ɗin nan idan bani da lafiya, abun bai ci jikina sosai ba, amma kuma saboda yanzu idan ina jin ciwon kai, kafin wannan tsarin zan ce bari in je in nemi paracetamol ko in je in nemi wani extra in sha. Amma yanzu idan ina jin ciwon kai sai in je asibiti. Saboda me? Saboda ina tunanin ina da tallafi a kai. Alhamdulillah, gaskiya ina jin daɗin wannan tsari. Wannan shine kaɗan daga cikin abun da zan iya faɗa na tsarin wannan tsari na Go Health. A kan sister na ne a Specialty Hospital. It happens to be za a yi mata CS ne. So za a mata CS, kuma har da CS ɗin nan aka yi mata a wannan tsarin Go Health. Kamar yadda muka sani cewa in za a ma mutum CS, ba a caje shi ba, alal aƙal dai za a caje shi abun da bai gaza 20,000 ba. So amma abun da ya ban mamaki shine a wannan tsarin da muka je, ba abun da aka bayar. An yi mana CS free of charge. Gaskiya na ji daɗin wannan abun, ba zan manta da shi ba. Na ji daɗi sosai kuma aiki ya yi successful. Saƙon da nake da shi ga gwamnati, musamman wannan gwamna mai ƙwazo wajen aiki da aiki na al'umma, shine wannan tsarin a riƙe shi hannu bibbiyu, a inganta shi. Idan da buƙatar a ƙara ma'aikata a kai, a ƙara. Idan da buƙatar su ma ma'aikatan a ƙara musu abun da na allowance da ake ba su, a ƙara.
Sunana Altina Muhammad. Ni ma'aikaciyar Gombe Local Government ne. To ina kan tsarin Go Health. Sakamakon da yanda muke zuwa kafin Go Health ya zo, muka zo mu ganin likita akan batun magani, in muka zo mu sai an bi ni ɗan wasu basussukan ɗan wani magani ko wani abu. To amma yanzu da yardar Allah, zuwan Go Health abu ya zo mana gidan sauƙi. Gaskiya abun da na biya dai lokacin ina ga ko 300 ne ni nake ga lokacin da na zo na aihu. Har ga Allah, amma an karɓe ni da mutunci sosai fa, ba na wasa ba.
Sunana Abubakar Shu'aibu Suraj, ni ma'aikacin gwamnati ne wanda yake kan tsarin wannan na inshora na lafiya na Gombe State, wato Go Health. Ni dai ya zamana dai mara lafiya ne wanda yake ɗauke da ulcer, gaskiyar magana, wanda a asibitin da nake zuwa nan Madaki, yawanci ma'aikatan sun sani yanda da nake zuwa in kashe kuɗi sayan magani 5,000, 6,000, dubu kaza. Amma da Allah ya kawo wannan tsari na Go Health da ake cire mana percentage, sai ya zo mana da sauƙi. Mu yana cikin abun da aka taimaka wa ma'aikaci a Gombe State gabaki ɗaya, wanda ya zamana rashin lafiya yanzu baya ɗaga wa ma'aikaci hankali don wannan tsarin. Da dubunka 10 sai ka zo a maka abun 100,000 a asibiti. Wannan mu tsarin gaskiya muna godiya kuma muna ganin alfanunsa sosai, yanda ya taimaka ya saving mana kuɗinmu sosai a matsayinmu na ma'aikatan gwamnati, wanda yau in na tashi zuwa asibiti, daga ni sai kuɗin mashin, wani lokaci 500 a aljihuna. In na zo a bani magani na 5,000, kuma magani mai inganci. Gaskiya ni na yaba wannan sosai. Duk abin da mutane suke faɗa dai in ba su gane ya tsarin yake tafiya ba. Kuma muna ƙara su kiran jami'an Go Health ɗin da su ci gaba da wayar wa mutane kai, a ƙara fahimtar shi wannan tsari da aka fitar na Go Health ɗin da kuma alfanun da yake samar ma mutane. More especially tsarin da aka yi ma wa'inda ba su da ƙarfi, wanda na kyauta, za ka zo asibiti, wani ma ba sai an karɓi percentage ɗin ba, za a bayar. Maganar gaskiya shine tsarin Go Health taimako ne aka ma wa al'umma sosai. Wanda bai da kuɗi ta shafe shi, wato less privilege kenan, ya shafe shi. Mai kuɗi in ya shiga, shi ma zai zo ya samu sauƙi. Yanzu ni da in je kemis in sayi magani, gwanda in ɗauki kuɗin in yi mashin in taho asibiti, in zo a mun test, a bani maganin, duk ya fi in je kemis in sayi magani araha. Ni gaskiya tsarin da na gani ya mun kenan sosai a wannan gwamnati da ta kawo mana na Go Health. Kuma muna fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa wannan tsarin ya ɗaure.
Domin tabbatar da tafiyar da ayyukanta cikin ƙwarewa da gujewa matsalolin da ka iya tasowa a koyaushe, hukumar ta GoHealth ta samar da cibiyar adana bayanai da karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma shiga tsakani. Wannan cibiya, wadda ofishinta ke asibitin ƙwararru da ke cikin garin Gombe, tana aiki dare da rana don karɓan ƙorafe-ƙorafen masu cin gajiyar shirin GoHealth ko asibitocin da ke kula da su, kuma suna karɓar bayanai daga dukkan rassansu da ke ƙananan hukumomi 11 na ɗaukacin jihar Gombe.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Sunana Hajiya Fatima Usman Muhammad, ni ce head na Call and Contact Center na Gombe State Contributory Healthcare Management Agency. A nan Call and Contact Center, abubuwan da yawanci muke yi su ne kaman ƙorafe-ƙorafen da mutane wanda suke kawo. Misali, beneficiary zai iya ya kawo ƙorafi akan asibiti, in ma ya je ne ba a bashi magani ba, wanda kuma in mun duba mun ga yana cikin tsarin, to sai mu bi kadin mai shi, mu tabbatar cewa an bashi wannan magani. Saboda me? Saboda dama shi facility su suka yi sign, akwai abin da muke kira a service level agreement, wanda suka ɗauki nauyin cewa eh, za su ba da wannan service ɗin. Da zaran an ce maganin nan yana cikin tsarin, to ba ka da hurumi ko kuma ba yadda za a ce mana ba za a ba da ba. Da zaran ka kawo kukan, to in ma ka yo waya ne, to za mu ce maka, to kana cikin asibitin ne? In ya ce eh, yana wurin, to in kuma ya ce a'a, ya tafi, ce to kai haƙuri ka koma asibitin. Saboda an fi so kana cikin asibitin sai ka kawo ƙorafi. Ka kawo ƙorafi, mu daga nan za mu tashi takanas sai mu je har can. Sannan in mun je mun same su, sai mun tabbatar cewa an ba wannan bawan Allah ko baiwar Allah maganinta kafin mu bar wurin. Baicin haka, mu muna nan muna aiki ne kaman mediators, ko kuma dai muna aiki tsakani ne na imma asibiti ne ta kawo ƙorafi akan akwai abin da ake kira third party administration ko kuma TPA ko kuma HMOs. Su ma facility za suna da dama su kawo ƙorafi. Ƙorafin shine mai yiwuwa akwai claim da suka yi, Sai aka ce ba za a biya su ba. A kwanan nan ma muka je muka yi wani tantancewa na asibiti, sun kawo ƙorafi, sun rubuta claim amma an hana su. To sai muka je muka yi zama da su third party administrator ɗin, inda muka nuna musu, muka ce kuskure ne in dai har kuka ba da izinin cewa eh, a je a ci gaba a ba da mai shi magani. Shi yasa nan ma mukan je mu ga cewa ya za a yi a tabbatar cewa an ba kowa hakkinsa. Baicin haka, mukan kuma tsaya, misali idan patient ne kuma shi kuma ya zo asibiti, wanda kuma zuwansan bai dace ba, ko kuma yau ya zo an rubuta masa magani na sati ɗaya, ba sati ɗin bai ƙare ba sai ka ga ya sake ya dawo. To a nan akwai abin da muke kira kamar mismanagement ko kuma misuse of healthcare services. Don haka mukan kira mai shi mu ilmantar da shi. Ilmantarwa ɗin shine su san cewa magani fa tana da illa, ba wai shansa ba ne. Ko kuma wani kuma yakan zo ne in ya zo yau, gobe ya koma, yakan zo ne wai ya karɓi magani saboda shi gadaransa ai ana cire masa kuɗi, saboda haka zai zo ya karɓa. Wani yakan je in ya ga dama ya je saida shi. To kaga haka kuma bai ba, saboda shi wannan tsari fa taimakekeniya ce, wanda in aka duba sadakatul jariya ce. Me sadakatul jariya? Abu ne ka in kai ba kai amfani da shi ba ma, waninka ko kuma wani da ba zai amfani da shi. To ashe wanda ya amfani da shi na ka samu ladansa. Jinya ce wanda kaga ba ka sayanta, ɗaurowa wa bawa Allah abun ya zo masa. To in dai ya zo masa kuma kaga aka masa jinya da kuɗinka, ashe kana da ladan jinyan da aka yi masa. To don haka nan call and contact center wuri ne kamar injin ne na GoHealth, saboda duk wani ƙorafe, in ma ƙorafi ne, in ma yabo ne, in ma shawari ne, in ma tambaya ne, duk nan mukan ansa wa kowa daidai gwargwado. In ka zo da zafin ka ma, ka ɗebo zafi ka zo da faɗa, sai mu ce maka sannu da zuwa, sai mu gaishe ka, mu ce to ga kujera zauna. Bayan ka zauna iska ya buga ka, sai mu ce to menene damuwa? Sai faɗa mana ƙorafin. Yana gaya mana ƙorafin, wallahi ba ma bari, da ikon Allah sai mun biya masa buƙatunsa kafin ya bar nan gurin. Zai tafi yana cikin murnansa insha Allahu rabbi. In kuma mai shi ya kira ne, mukan tambaya daga ina kake kira ɗin, in ma yana cikin asibitin, in ma yana gida. In ya koma gida mukan ce a'a, ka taimaka ka koma asibitin, saboda mun fi so in kana cikin asibiti in ka kawo ƙorafin take mukan tashi mu bar duk abin da muke mu je mu bi kadunka. In magani ne, in dai yana cikin tsarin aka ƙi a baka, tunda mai shi ya riga ya yi signing mana abin da ake kira service level agreement, to fa ba ma bari sai mun tabbatar cewa facility na facility ta nemo maganin ta ba mai shi. In ma mai shi ya ce a'a babu, to kamar nan cikin specialist abin da muka yi shine in muka ji an ce babu, mai shi ya kawo ƙorafi, to in na je pharmacy yaya, ya ce an ɗauki sunan mu, mu ce a'a, ba haka aka yi da shi ba, tunda dama a tsarin an yi ne cewa in babu ka je ka nema wa wannan beneficiary maganinsa. To in ya yi failing, to nakan je direct in je in samu shi MD ɗin, muka yi magana insha Allah kuma zai tura a sayo kuma a zo a ba patient ɗin. Patient zai tafi cikin murnansa, sai dai ya godiya, sai dai ya yabo. To bayan wannan kuma nan call center yanzu da yake kowane LGA an buɗe masa call and contact center. Saboda haka mu sauran na LGA 11 local government na duk suna ƙarƙashin mu na state ne. So duk wani abu mu muke supervising ɗinsu, in su ma suna da wani ƙorafi ko kuma akwai abun da ba su gane ba suna so su yi tambaya, to sukan turo. Saboda ai shi rayuwa ba kowa zai san komai ba. So in akwai tambaya ko kuma duk abin da ya shiga musu duhu, mukan ce su yi tambaya. In sun tambayi kuma daidai gwargwado mukan ba su amsan su yadda za su gamsu da abin da suka tambaya a kai.
Bayan waɗannan jawabai ne shirin ya sake komawa ofishin hukumar ta GoHealth, inda muka tambayi shugabanta kan irin nasarorin da yake ganin sun cimma tun bayan kafuwarta a shekarar 2019.
Ƙasa da shekara 3 mun saka mutane sama da 200,000 and we are still counting. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, na farko kenan. Na biyu, su waɗannan mutane da suka shiga cikin wannan tsari, kwanakin baya mun yi abin da muke kira client satisfaction survey. Ma'ana mun ɗan yi ƙididdiga ne wasu waɗanda suke cin gajiyan wannan shiri domin mu ji ra'ayoyinsu Dangane da irin kulawa da ake basu. Kaso 79 a cikin 100 na mutanen da muka tattauna da su sun nuna gamsuwa da amincewa da ingancin kiwon lafiyan da ake basu. Kaga wannan shi ma ba ƙaramin nasara ba ne. A ce 79% of mutanen da kake kula da su sun nuna gamsuwa da amincewa da abin da ake yi. Amma babban nasara a gare mu bacin waɗannan numbers ɗin shine yadda al'umma suke samun kiwon lafiya da a baya ba sa samun shi. A yanzu in ka shiga asibitocinmu za ka samu akwai magani, akwai kayan aiki. A wani wuri ma an ƙara ma'aikata albarkacin kuma wannan shirin ne. Asibitoci kuɗin da muke basu a wata, idan suka gama ɗaukan ɗawainiyan jinyar mara lafiyan da za su zo a wannan watan, ba sa dawo mana da kuɗi. Kuɗi ya zama na asibiti. Suna amfani da wannan kuɗi su gyara asibiti, su sayi kayan aiki, har ma su ɗauki ma'aikata domin inganta kiwon lafiyan al'ummar jihar Gombe, wanda suke cikin tsarin da ma wanda ba sa cikin tsarin. Indirectly kowa yana mora daga wannan shiri na GoHealth ɗin nan da ake yi.
Tabbas hukumar GoHealth ta cimma nasarori kamar yadda masu kallo kuka shaida da idanuwanku. Kuma kamar yadda shugaban ya ce, nan gaba kaɗan al'ummar jihar Gombe za su shaida ƙarin gagarumin sauye-sauye a ɓangaren kula da lafiyoyinsu, domin hukumar bata zauna ba, ta duƙufa wajen samar da ƙarin dabarun inganta ayyukanta domin moriyar jama'a, kuma duka a ƙarƙashin sahalewar Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda hukumar kiwon lafiya ta GoHealth take gudanar da ayyukanta a nan jihar Gombe da kuma irin ɗumbin nasarori da ta samu wajen sauƙaƙawa jama'ar Gombe samun kulawa ta kiwon lafiya a kuɗi kaɗan ko kuma ma a kyauta, kamar yadda shugabanta ya yi bayani. Mun gode da kuka kasance da mu a cikin wannan shirin. A madadin ni Hassan Lawan Koli da na gabatar da shirin, nake fatan za ku kasance da mu a wani sabon shiri a mako mai zuwa. Mu kasance lafiya.